Barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman, inda yanzu nan ga mu ga Muhammad Bashir Ɗanliti, wanda kuka fi sani shugaban damben jihar Kano. So Muhammad Bashir, akwai wata turka-turka da ta taso wacce a mafi akasari ko da yaushe in wani baƙon abu ya shigo da ya shafi dambe, ganin matsayinka na sarki a cikin wannan lamari, dole ne kai za a tuntuɓa a ji yaya abin yake. So akwai turka-turka da ta ɓarke tsakanin wani ɗan jarida Aliyu Muhammad, mamallakin tashar Damben Mazaje TV, da shi da Bahagon 'Yan Sanda, wanda aka samu hatsaniya haka a Kaduna. To sakamakon wannan hatsaniyar tasu kuma aka ji shi Bahagon 'Yan Sanda ya yi wasu bayanai da suka sarƙo ku a ciki ƙungiyoyi. So muka ga ba wanda za mu tuntuɓa in ba kai ba, ganin kai shugaba ne a cikin wannan tafiya. So abinda kalaman da muka ji, ba mu sani ba ko ka ji abubuwan da ya faɗa, ko kuma za mu faɗa maka abubuwan da muka ji ya faɗa ne, ba mu san me za ka ce ba.
Eh to, ka san muna ne ya kamata dai a nuna mani kamar tambayoyi akan me ke faruwa, saboda na ɗan ji abubuwan da ya faɗa, kuma daga baya na ji yana cewa ni in ya mun laifi in yi haƙuri. To abin da ya sa kake ganin cewa ba zan tuntuɓe ka da maganar me yake faruwa ba, saboda na farko a Najeriya ya taɓa, kuma shugabanni ya taɓa na Najeriya. Idan kan Aliyu Muhammad ne da yake da Damba Mazaje, wannan laifinsa ne. Saboda me laifinsa? Na farko, Bahagon 'Yan Sandan nan da yaran shi tare suke. YouTube ɗinsa ma da ya samu matsala ya lalace, shi ke gyarawa. Kuma shi Aliyu Muhammad laifinsa ɗaya, yana da laifi da yawa wanda kuma ni da kaina ina kiran shi ina ja masa kunne. Maimakon yanzu ka kwanan nan an yi ɗanyi an hargitsi tsakanin shi da shi da ɓamɓarewa na Nasarawa da shi da ɗan Alin Bata Isarka. Kai Aliyu Muhammad, a matsayinka da ɗan jarida, kai ne ya kamata da ka ɗauki maganar ɓamɓarewa, ɗan Alin Bata Isarka ya mai laifi kaza. Sai ka kirawo ɗan Alin Bata Isarka a waya ka ji menene ya faru, me yasa yayi haka, ga fa abin da yake tafiya. Kaga zaka ji irin bakinsa, to ka san irin tambayar da zaka yi wa ɓamɓarewa. Amma da ka je ka ɗauki maganar ɓamɓarewa ka ɗora a YouTube, kowa ya kalla, dan mabiya tashar ka su bi tashar ka suka kalla. Kuma before wannan abu, sati ɗaya ko sati ɗaya da wani abu bayan wannan, sai ka zo kuma ka koma ka kirawo ɗan Alin Bata Isarka, ka ce wa ɗan Alin Bata Isarka, kai ka nuna masa ɗan Alin Bata Isarka kowa sani ba mai magana ba ne ba, amma kai ka ɗora shi akan keken cewa ga yanda zai yi ya taɓa ɓamɓarewa. Kuma abin da ka ɗora a YouTube ina ka ce masa ɗan Alin Bata Isarka ya tona asirin ɓamɓarewa. To ka duk irin waɗannan abubuwa kuma kana yin su, abubuwa irin waɗannan abubuwa kana yin su wanda ba daidai ba ne ka yi su. To da haka kaga wannan dan sun zo sun taɓa su. Kuma shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda da yake magana, yana magana cewa akan ɗan Aliyu Mama ya je ya ɗauke shi contract ya je masa damban ajo, sai ba shi naira 30,000. Kuma daga baya Aliyu Muhammad bai samu kuɗi ba, 50,000 ya samu. Daga baya ya zo ce ba zai ba shi ba, abin da ya faɗa kenan. To kuma shi bai sani ba, shi alaki kwikwiyo ne. Alaki kwikwiyo ne. Saboda me yasa? Shi Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Allah ya ji kan Alhaji Abubakar uban ƙungiya. Alhaji Abubakar uban ƙungiya duka da ƙungiyar dambe da ɗan damben da yake Jamus. Ya kamata Alhaji Abubakar ba wai sai ya mutu ba ne za a taimake shi ba, ko kuma ba sai ya mutu za a masa addu'a ba. Ali Zuma ya sa ajo na Bahago na murigayi Alhaji Abubakar uban ƙungiya. Bahagon 'Yan Sanda, kai ɗan Zaria ne, Alhaji Abubakar ɗan Zaria ne. Kuma Alhaji Abubakar mai gidanka ne 100% tunda ya kashe maka kes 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 naka. Ƙarshen ta ma duk wanda ya taɓa ka kamar ya taɓa shi ne. Yau ya faɗi ya mutu, kuma za a yi biki nasa, ka tafi neman kuɗi naira 30,000. Ka tafi kuɗi neman kuɗi naira 30,000. Ka rabu da ajan nasa dan kada a taimake shi, ko da wani abu aka siya aka yi masa addu'a, ko yana kabari ka taimake shi. Amma da ke kai mayan kuɗi ne, mai son kuɗi ne kai, ka tafi neman 30,000, dole ne Allah ya kama ka, saboda ko mutum ya mutu yana da haƙƙi a kanka, wallahi tallahi sai Allah ya bi masa haƙƙinsa, ba abin da bai maka ba, ya baka kuɗi, ya kashe maka kes, ya maka abubuwa daban-daban. Ko rigimar da kake faɗa tsakaninka da kai musamman Alhaji Abubakar din ya shiga ciki, ba za ka kai labari ba, dan Anas ya fi ƙarfin ka. To da haka na ɗan ji wannan, da haka ni amma magana Aliyu Muhammad, amma na Bahagon 'Yan Sanda ina so zaka mu tambaya, sai ka mu tambaya.
To na farko dai shi Bahagon 'Yan Sanda na ji yayi kuka da ƙungiyoyi, kusan kai ma kana ciki, duk da yayi kamar dai ya doje, amma yayi kukan da kai. Na ɗaya dai yayi kuka cewa ya samu matsala da shi da Umaru Fiyalo, amma ya rabu da Umaru Fiyalo saboda suna tare. To na biyu kuma ya sake magana akan cewa ya samu matsala da Anas na Zaria, wanda ina ga magana da kake kenan, banda Alhaji Abubakar din ya shiga da zancen ya zama wani kala kenan. So sai na uku kuma ya ce kai kanka kun samu matsala da kai da shi a wajen festival, gwamnati ta yi alƙawarin za ta ba su 500,000 wanda ya ci gold medals, kuma ya je ya ci wannan gold medals, an kuma ba shi naira 500,000 ɗin nan, amma an ciri 50,000 a cikin kuɗin, wanda ya ba da haƙuri. Sannan ya ƙara kuka da kai akan cewar akwai kamar ɗan Sokoto, ya yabi ɗan Sokoto wajen ba da kuɗi, yana ba 'yan dambe kuɗi. So amma kusan kai ne ka wayar da kan ɗan Sokoto ya daina ma ba da kuɗin gaba ɗaya. To sannan ya ƙara tafiya Birnin Kebbi. Ina so in haɗa ma tambayoyin gaba ɗaya sai in baka dama.
Ka bar ni tukuna, an
To in baka dalla dalla, to shikenan bi haka.
Na farko da ya magana a kaina, ya ce National Sport Festival an gayyace shi ya zo. Sai ya tunani ya tsaya ya ji lokacin da ya zo jihar Kano, uniform da muka masa, transit, kayan training da muka bashi, gwamnati ta ba mu. Sannan kuma akwai wanda muka yi training da su, akwai sakatare na traditional sport din, shi an masa award. Sannan akwai assistant coach. Idan an yi wa coach award naira dubu, an bashi 500,000, shi assistant coach nawa aka bashi? Sannan kuma malaman da muka je da su, shi yana ɗakin yana kallo abin da za a yi sadaka da ya addu'a da kuma shi da baya addu'a, shi addu'a ba za ta kai shi wannan wurin. Idan ya duba, sai ya duba dan bashi na festival na shi da Bago Ali Tarara, idan ba addu'a zai je wannan wurin? Kuma doka ce ta duk duniya yanzu, kamar irin ƙasar Senegal da ake sa kuma miliyan 10. Idan aka sa miliyan 10, idan kana club ka ci naira miliyan 10 nan, sai an ɗauki miliyan 6 ko miliyan 4 ko miliyan 5 an ajiye wa club, wanda cewa idan gobe wani faɗi ya zo zai mori wannan abu. Ka ci naira 500,000, an cire naira 50,000, ba kai kaɗai ka je ba, akwai yan jarida, akwai sauran menene, an baka naira 450,000. Ai maka ma adalci, kamata ya yi ma wata jihar ce ma da ƙyar za ka samu naira 300,000, gashi nan a Najeriya. Amma aka maka adalci, aka ɗauki aka cire naira 50,000 wanda za ta cincina waɗansu, shi ne kake baƙin ciki kar a ba su wannan, dole za a bayar, ko ba haka ba ne ba? Da haka ka sani ce ya sani cewa fa ba wai ya sani cewa ba wannan fa National Sport Festival, duk abin da aka in dai an zo, ba wai shi kaɗai ba ne. An cire Abdulrazak Ebola, an cire wa Bahagon Shago, kai hatta wanda ya ci silba, abin da aka cire masa naira 25,000, wanda ya ci bronze ma abin da aka cire masa naira 15,000. Kuma dole wannan club din ba kai kaɗai ke training ba, kai da sai an matsa maka baka zo kai training din. Kai so da kai da iyalinka ka ci, ko kuma ka je kai biya buƙatar ka. Mu baka so a riƙe waɗansu saboda gobe waɗansu. To idan wannan ne muka yi maka laifi, mu maka laifi.
To
ko ba gane ba? Kuma da kace kana jin kunya ta, ai ba wani abun mamaki ba ne ba. Kace kana jin kunya ta, ba wani abun mamaki ba ne ba. Sannan ga kake magana ba da kake magana dan Sokoto yana magana akan dan Sokoto. Dan Sokoto an waye masa da kai. Abin da muka mai masa, mun zauna mun yi breaking down, kowa ya duba shi da baya. Yaga breaking down da muka yi a shekara, shi da kanshi lissafa, banda jingan yan dambe yana kashe kuɗi aza naira miliyan 13 da wani abu a wata 2. A taƙaice ba wanda ya san ma a cikin kai dan banka an kai abu ai a dan banka duba ka tsaya ka gani cewa lissafin da aka yi ana yi ko ba a yi. Sannan bai zo kan jinkan yan dambe ba, kuma ka ce shi yana da sana'a da zai yi. To kaga tunda ai ba za a hana shi ba, gidan dambansa ne. Ko gobe mu da mun ga discount ɗinsa ne da kullum yana kuka, yana babatu, yana kaza da kaza, yasa muka buge discount ɗin kuma duk duniya da kowa ta gani. Wani ma da yake America, wanda yake Canada ma ya ce gaskiya shi bai taɓa ma tsammanin ana kashe kuɗi a haka ba dambe, shi ke kawai tattara mutane ake yi. To nan ka yabe shi kuma tunda shi ai yayi maka, kana da jinga a jihar Kano, saura kwana 4 ka gama jinganka, ya bi ta ƙasa ya zo ya ɗauke ka, ka je ka zauna, sai da kai masa sati 3 ya maka ajo, ya baka kuɗi kuma ya maka ajo. Idan banda muna ganin cewa shi ɗan Sokoton muna da alaƙa da shi kyakkyawa, baka isa ba gama kwangila, ai kuɗi aka baka da kake magana kuɗi, ka gama jingar ta haka nan. Ai kamata mu je mu kamo ka mu dawo da kai, ka zo kai ƙarasa jingan nan. Amma da ka tafi, waye ya bi ka, waye ya maka? To shi cuta ne kai ko ba cuta ne kai ba? Sannan kuma ya sani ba, na taɓa ba shi naira 50,000, zai zo ya damba a jihar Kano, ya tafi Kaduna ya je ya zauna ya ci gaba da dambansa. Na bi shi na ce ya kamo shi ko ya biya ni, mu ba mutane ba ne ba. To da dan yayi dan Sokoto, Wannan ba laifi ba ne ya rubuta Sokoto, saboda aji ya faɗa ya ce da yana ba su 500,000, yana ba su 100,000 na ai ba hana shi ba, ko yanzu ba hana shi ba. Dan ban jihar Kano ba dan ban Katsina ba ne ba. Abin da ya ga zai iya an je ya tattaro duki gidansa ma ya ɗauko ya ba wa dan dambe, ni ba na bakin ciki. Amma mun gaya masa cewa mun yi tsaya mun yi discount ne da shi, saboda kullum yana babatun cewa an yi masa kaza, an yi masa kaza, shi ne sa kuma shi da kansa ya gani in ya shiga karatun duka ne mai yawa, dole ne ya nutsu. Mu kuma kullum a ta Allah neman ci gaban dambe muke, ba ci ba yanzu muke nema ba. Shi ma kuma yanzu ya ga cewa abin da yake wahalar banza yake. An kai ba wani wanda za a ce abu da ƙasar Kano daban, Katsina daban, ko ba haka ba.
So akwai batun da ya sake yi na shugabanni haka, kamar yadda da ya yabi ɗan Sokoto, ya kuma ce Aminu Goje bai kyauta masa ba, ba kuma zai yafe masa ba. To kalmar muke ganin kamar ta yi kauri, cewar ganin gashi ku kuna kukan cewar kukan ba su kuɗin ku su cinye, ku yafe musu ku rabu da su. Shi kuma gashi yana nuna ba zai yafe wa Aminu Goje ba, ba zai yafe wa Shu'aibu Soja ba.
To na farko, wannan abin da aka yi musu, ni ba wai zan yi magana ba. Lokacin da ya yi mini laifi ya shiga YouTube ya farfaɗi maganganunsa, ina ɗauki mataki a kan shi. Ai duka Najeriya ba wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya wanda ya kira ni ya ce mini ka kyauta kuma abin da kai yayi daidai. Ƙarshe ma kiran shi ake yi a ce ai ɗan Liti bai kyauta maka ba. To yanzu ya sake, da ya sake kuma ya bi ta kansu. Ya yi magana akan Anas, ya yi magana akan Shaibu Soja, ya yi magana akan shi Umaru Fiyalo.
Shu'aibu. Umaru Fiyalo.
Shi ya ce a'a, ya ce ya yi laifi, amma saboda yana gidansa yanzu ba zai faɗi laifinsa ba.
Eh, to kamar ko dai ko dan jihar su ɗaya ne ba mu sani ba.
Ko ba gane, Ya ce ya faɗa, kuma sannan ya zo ya ce Ali Zuma jahili. To jahili ne zai kafa maka dambe ka zo ka dinga samun wani abu? Bai samu arziki a gidan Ali Zuma, arzikin da ke gazara da shi na gidan nasa, babu kuɗin gidan damben Ali Zuma a ciki. Kuma ya zo ya yi magana akan Shaibu Soja. Shi Shaibu Soja na tabbatar da ya bashi kuɗin sa ma zai zo ya masa dambe, guduwaye da kuɗin. Guduwaye da kuɗin, ba sani ko ya karɓa ko bai karɓa ba, wannan ruwansa ne. Ko ba ai ma ya ci ma ya ci arzikin Shaibu Soja. Sannan kuma ya zo ya yi magana cewa birnin Kebbi, Faruku birnin Kebbi, sannan kuma ya yabi Faruku birnin Kebbi, sannan kuma ya zo kuma shi yana magana cewa 'yan damben birnin Kebbi, 'yan damben birnin Kebbi jahilai ne.
Wannan ma magana ce mai ƙarfi gaskiya da muka mana kai.
To magana 'yan damben birnin Kebbi jahilai ne, ya sani fa a cikin birnin Kebbi, 'yan damben birnin Kebbi akwai wanda ya je jami'a, kamar Manu Kwalabe ya shiga har jami'a ya karatu. Akwai irin su ne shagon da yake shagon bagon dan mutuwa, NCE gare shi na harkar lafiya, likita. Ya sani fa akwai kuma birnin Kebbi, bai taɓa cewa ɗan birnin Kebbi jahili ba ne ba. Dan ɗan birnin a Najeriya, a arewacin Najeriya ana sa ɗaya profesoshi a birnin Kebbi masu ilimi, masu ilimi a kada ya gansa yana ganin su kamar sun yawa, kuma dan baga da su ne. Giwa akwai wani zakalan damba ko wanda ya gaji damba a Giwa ta Zaria? Ba wanda ya gaji dambe. Shigowa ya cikin sana'ar su, muka ce musu jahilai ne. To su da suke sallah, suna sallah, suna azumi, suna bauta wa iyayensu. Kai da ko sallah ma baka yi, kuma ka ce musu jahilai ne.
Ba daɗi.
To kaga ka san magana da zaka faɗa, baka san magana da za ta zo kanka ba. Baka sallah, baka abin, kuma ka kira zo ka baka sallah, baka azumi, kuma ka zo kana ce wasu jahilai. To kaga wannan rashin lissafi ne da rashin tunani. Kai da su sai a gane waye jahilai. Saboda barin gama kuma yayi magana akan Aminu Goje, yayi magana akan Aminu Goje, mai girma Aminu Goje da duka waɗannan ƙungiyoyin na Najeriya gabaki ɗayan su, ni abin da zan faɗa karankatakaf ɗinsu gabaki ɗayan su. Yanzu ba wai ɗan Lete ya taɓa ba, su ya taɓa. Na farko ya ce mai in yi haƙuri. Ina da maganganu a baki na da yawa, amma duk abin da aka ce ma ka yi haƙuri Ko ba gane ba.
Saboda kalmar da ya faɗa.
Yanzu su ne ya taɓa. Muna jira mu gani, suna cewa kullum na Sokoto ya zo jihar Kano, Aminu Goje ya zo jihar Kano, a zo a haɗa kai, a zauna abi. To ga hukunci nan ya zazzage su, in sun ga dama su haƙura, in sun ga dama su amfani da cewa ƙungiyoyi yayi wa na Najeriya. Su masa hukunci, in ba su masa hukunci ba ko oho, ya tabbatar da yanzu ni bashi nake bin shi, ba shi ke bi na bashi ba. Kuma yanzu ya magana cewa akan ɗan shagon baban gida, ya ce tun yana yaro. To ɗan shagon baban gida yana yaro, ya ce ɗan baban gida mai halarci, ko ba gane ba, wasu ma sun haukatar da shi. To ai dama harkar dambe ba harkar duk harkar sana'ar duniya da ka sani, za ka iya samun matsala, za ka iya samun matsala.
Za ka samu rashin matsala. Kuma saboda tun yana yaro fa ya tuna fa a ƙarƙashin ƙungiyoyi bai san ya buga ba ya samu ake cin shi.
Ƙwarai.
Ake ɗaukar na waɗansu ɗan shago ɗin a yi masa. Kuma ya ɗauko asali ko ba gane ba.
To a kusa da ƙarshe ciyaman ya sake yin magana wacce ta shafi yake kira ga 'yan dambe cewar kowane ɗan dambe ya kamata ma ya buɗe YouTube, saboda gashi kai kana da naka, ɗan Sokoto yana da nashi, Umaru Fiyalo ba shi da shi, Ali Zuma ya buɗe nashi amma bai san me yake ba, wanda ina ga a ciki ne sako maganar nuna rashin ilimin Ali Zuman, wai bai ma san me yake ba gaba ɗaya.
To
Sannan Aminu Goje ba shi da shi, Soja na Mina ba shi da shi. To amma yana kira ga 'yan dambe ya kamata su san me suke su buɗe wannan abu.
Eh to ai wannan ba wai an ce masa mutumin da kace bai da ilimi ya zai buɗe. Kai baka ce jahili ne shi. Kuma kana cewa ya buɗe. Kuma inda ya tafi wannan magana ya tafi ga hasadar shi wannan wanda suka ba da shi Aliyu ne. Yanzu misali da yake magana kowa ya buɗe nashi. Ni jihar Kano na buɗe. Bagon 'yan sanda ina zai zo ya ɗauki dambe. Dan Sokoto ya buɗe, kowane su buɗe. Ya zai yanzu ai dambe dan hawa da gangara ne, wata rana yana kallon damben zai bari. Idan ƙungiyoyin da suka taso sun bari sun samu na biya ka jinga ka zo ka mun dambe, kuma ka zo za ka yi dambe ka zo ka ɗauki mu bidiyo ka ɗora akan wani akan a gidana, ai ba zai yi ba. Kuma damben nan fa zai bari fa, in so yake tashi ta riƙe damben zai bari ya zo kuma ya ci gaba da ɗauka.
Ci gaba da ɗauka.
To kuma ka zo kana cewa a'a wai kowa ya je ya buɗe, kowa ya je ya buɗe, kuma ya sani fa ya tambaya dambe tashoshi guda huɗu ne ko biyar a Najeriya wanda cewa Dambe Warriors, mutane Trado, da Dambe Unlimited, Dambe Unlimited, sannan shi Aliyu Muhammad din sai Musbahu Kano. Duk wata tasha ita su da kansu tashoshin da kake ganin ba sa iya biyan kuɗin data a yanzu. Su biya kuɗin data, kuma shi ne ke magana YouTube na shi nawa aka taɓa biyan shi? Ya fi shekara nawa yana yi, ya taɓa biyan shi? To idan banda yana samu yana damban yana bugawa yana samu ya sai data ba zai iya ba. To ka je ka tun wanda yake nema abin da zai ci a cikin sa ka zo ka ce masa ai sai ya je buɗe YouTube. Ko tambaya maka shi kuma da kace Aminu Goje bai da YouTube, ya tambaya Dambe Warriors nawa ye? Eh? To da haka wannan yayi da adawa ne da Aliyu Muhammad din, wannan can tsakanin su ne dan adawa, ai mai gidansa ne. Lokacin da aka zo aka muka zo muka muna kes da shi, ya Aliyu shi ke shiga na ba da haƙuri. Yana cewa ai haƙuri da Allah ne, kiran sabo daban, kiran da yamma daban. In yanzu ya kwance ba zan yi a kasuwa, wannan ba wani abu ne.
Yanzu a kusa da ƙarshe yayi wata magana da muke ga ta sake shafar ka, inda yake yabon naɗin sarautar ɗan shagon Babangida. Yake nuna duk inda aka naɗa mutum sarauta a dambe in dai ba a Sokoto ba ne to yana ganin kamar abin bai ma zama ingantacce ba. To muke ganin kamar ta shafe ka, ganin cewa a Najeriya kusan kai kaɗai ne kake shirya wannan wasa da ake naɗa sarakan dambe.
To ai Shi ba ka ji shi ba zai sarkin dambe ba. Saboda bai bulayin sarkin dambe ba, ai ba sarkin dambe saboda ba namiji ba ne. Na farko sarkin dambe mai son kuɗi ba zai sarkin dambe ba. Ko in lissafa maka.
Na'am.
Do ai waye 2000 shagon Audu Tunga 2016 ya sarkin dambe. Yana son kuɗi, an san shi?
Na'am.
Damban ya tsaya ya zunzurutun sa.
Har ya kai ga wannan matsayi.
2000 2017 Ali Kanin Bello ya yi sarkin dambe, lokacin bai san kuɗi ba, ba kamar yanzu ba da ya san kuɗi. Ya kashi kuɗi yake so. Tunda ya fara son kuɗin na damban yanzu. Lokacin da ya zo damban yake yi tsantsansa ya zama sarkin dambe. 2018 Garkuwar Cindo damban yake so. Ya ba kuɗi yake so ba, ya zama sarkin 2019 damban yake so ya tazarce ba ya final da shi ba. Me yasa bai kada Garkuwar Cindo ba ya zama sarkin dambe? Sannan 2019 Dogon Kyallu da ya zama sarkin dambe, damban yake so. Yanzu da ya ga abin ya samu kuɗi, ya samu abin da yake so, bai koma baya ba, yanzu yana can yana harkar noma. Sai dai ya ga dama ya zo ya dambe. 2020 ta gwamnati Kwasara. Ba tambayi a cikin fitowa ya nemi damban ba. To amma kai da za a sa ka kada maganar kuɗi, ai mai neman suna a sport baya neman kuɗi. Ko manyan 'yan ƙwallo a duniya aje kuɗin suke da manajan su tsaya su yi ƙwallon. Duk ɗan damban, duk ɗan wasan da ya sa kuɗi a gabansa ba zai sarauta, ba zai ci, ba zai shiga, ba zai sarauta dambe ba. Yanzu damban da yake ba yana kallo, kana kallo ba yana kallo, sai dai ba kisa ba abun nan. Ba damban ake zuzuru saboda yanzu babu 'yan damban da za su yi ma damban ma zuzurutun damban a ce wajen damban a ce yau a buge, yau gobe a dawo a sake bugewa, gobe ka sake bugewa, jibi ka bugewa, kamar irin abin da su horo suka yi, su shagon mada suka yi, su ga sunan manyan 'yan damba a Najeriya yanzu akwai su. Yanzu fa zamanin su ne, amma ba za ka ce ba a wata ɗaya ya zo ya ma kisa biyar ko shida ba. Da ɗan dambe idan mu ne ya gagara ba bin shi kake yi. To dan ya ce an yi da sarautar damba a Sokoto, Mutum nawa ya buge dan shago aka bai sarauta? Soyayya ce. Horo ma ya zama sarkin dambe. Abinda horo ya yi kuma a cikin damben da ba ko ba ne ba na arewa. Eh? Nadi kuma ai an ta nadi shi ma yanzu ba gashi na sakuta ya nada shi ba. Ya nada sarkin dan maka shi wace sarkin dan maka waye ga inda ake da sarauta zo ne ma ba maza ba ne a ciki. Eh? Inda ake nadi sa mai martaba sarkin Kano ba kana ganin wannan bana mai martaba sarkin Kano shi ya jinjina wa dogo mai tabbatar dogo yinga. Eh, mai martaba sarkin Gwandu shi ma ya jinjina wa bana nasa. Yazo ba sarki, babu sarki a Zaria Zazzau. In ya ci ba zai je ba za a yi mai hanya je sarkin Zazzau ba a matsayin sa dan giwa ta Zaria.
Ɗan Zaria.
Eh, ba bai samu daraja ba. To in ka san ba za ka samu abu ba ne za ka zo ka ta abu nan kuma dan shago ai yayi dambe. Lokacin da dan shago ya samu wannan sarauta ai ba irin wannan damben yayi ba. Damben da zai zo kuɗin ma zai samu ya ba wa mutane. Kuɗin zai samu ya ci da su. Eh? Dan an ce an bai sarkin dambe yayi dambe fiye da yadda baka tsani sai da ya rufe kowa. A gaya mun inda bahagon yan sanda ya tsare gari. Ya ce kowa ya zo ya buge shi, bako ya zo ya buge shi. Eh, dambe ne na zamani, tunda ya zo dambe na zamani ya yi magana dan ya ce a'a ya zo ga abin nan ɗinsa ga tarihin nan ba ga sun samu daraja ba suka rukunci da su waye idan zaka ce sarkin dambe to ai an da mutane da yawa Katsina ko ba ga ba ne dan sako ta ya nadi wannan ba laifi ba ne ba ga ba wani ba bai dame ni ba saboda ai abin da yake ganin can ba zan samu ba ne sai in koma can wannan ba laifi ba ne.
So sai amma a ƙarshe akwai maganar da ya kuma wacce muke ga ita ma za a samu amsa a gare ka. Ya ce rikicin da suka yi da shi da Aliyu ɗan jarida, kusan Aliyu ɗan jaridan ya nemi ma kamar ya buge shi ya yi masa rauni, kuma shi kukan da ya yi a gaban ƴan uwansa ƴan dambe aka yi masa wannan abu, amma babu wani wanda ya ce komai ko kuma wani ya kawo masa ɗauki. Kana ganin me ya faru ne?
To ya zai ka ina zuwa shi damba da ya sani idan shi yaro ne bai san komai akan darkar damba ba. Ba a tashin dambe babu escort. Abin sa dambe ya lalace kenan. Na farko idan kana tashin dambe zaka samu mutum uku sama da huɗu a cikin ka wanda idan ka buga kai zaka ci da su. Yana magana yayi wanki. To shin da yayi wankin nan abinci wa yake siya masa? Wannan iya gida su suke siya masa shi abinci. To shi wa yake siya abinci? Wa yake taimakawa? Ba yanda za a yi baka taimakon mutum kuma ka ce za ka faɗan ka zai taso ya taya ka. Eh? Ko kuma ya sa baki. So kake ma na hannunsa ma ka cinye ya ƙwace. Saboda yanzu ya tabbatar da cewa yau bago yan sanda bai taɓa zuwa gidan dambe a hana ba a samu kuɗin abinci ya ke ya zara kuɗi ya ce a raba wa ƴan dambe yaran ƴan damben nan ya ce musu a raba musu ci abinci ba. Na farko shi idan yana magani ya zo na stadium mana yaran nan barin stadium suke saboda zaluncinsa da duka da menene. Bari suke yi, barin stadium suke yi saboda wannan abun nan ɗin. Ka gani? To dan haka wannan ba abun mamaki ba ne ba. Idan ya zo yayi wannan abun nan ɗin ya ce kaza da kaza wannan ba abun mamaki ba ne ba. Kuma shi Aliyu dan jarida da ya masa wannan tasu tafi kusa mai gidansa ne ya taimake shi harkar YouTube ɗin nasa ma ya taimake shi da yawa. Don akwai abin da zai kankare Aliyu ya faɗa fa ya ce ba in ya mai aiki kuɗi yake ba shi. Tunda yana harkar YouTube in ta kankare mai Aliyu zai gyara masa. Eh, ko ba haka ba ne ba? Wani alhaki ne da ya riga ya kama shi na Alhaji Abubakar.
Alhaji Abu.
Allah ya ci kanshi, Allah ya gafarta masa. Eh, mu dai mun san da cewa Alhaji Abubakar ya yi mana amfani 100% har abada mu da shi sai dai addu'a.
Yanzu an
Kaga ni ban ma samu damar zuwa ajin nan ba amma ƴan dambe nawa na tura. Sai na tura ɗan mamu da ƴan dambe guda huɗu masu kyau. Eh, dan ya muni ba zan manta da shi ba. Amma tunda ya raina ƙungiyoyi na dambe sun taimake shi ya samu kuɗi kuma yana ga zara ya je ya buɗe dambe shi ma ya ji abin da muke ji.
To yanzu
In ma hasada zai je alaman hasada ko ba a yin hasada. Eh, to ni abin da nake gani.
Yanzu dai a ƙarshe mai girma ciyaman, me zaka ce game da shi wannan abubuwa da ya ganin cewar abu ne da kai ya shafe ka ya shafi ƙungiyoyin, wani kira zaka yi a gare su?
Kira da zan yi ɗaya gare su ne na zuba musu ido su mai girman Aminu Goje da su ɗan Sokoton da su Ali Zuman da su Fiyalo ɗin da su kowa.
Eh.
In dai ana irin wannan a fito a ci mutuncin shugabanni a ƙyale mutum ya zo kuma ya ci gaba da yi babu da'a ba discipline. Kullum magana da muke da'a discipline. Wallahi damba ba zai gyaru ba sai an yi irin da'a. Wallahi damba ba zai gyaru ba sai discipline. Yanzu kana kallo ƙungiyar damba a Najeriya ka kaf dan kallo ya fi mutunci akan ƙungiyar damba a wurin ɗan dambe. Saboda yau ɗan kallo idan ya gana ma ya ce yau ɗan dambe bago 'yan sanda ina so zaka je gari kaza sai ya je. To amma kai da yake neman abinci a ƙarƙashin ka wallahi tallahi baka saka kira ka ce mai ya zo ba ya zo mana take ba. Ba wani wanda yake mutunci da shi kuma haka suke rabin su. Kuma baka saka je ƙofar gidan wani ba ko ka je kan titi ka kafa dambe ba. A tambayi shugabannin dambe da suke bin damban ya suke yi da hukuma sai ka registration ka yi komai da komai ka zo ana maka ba abin da ba a mutum.
To yanzu su da suka gyara maka wannan sana'ar kuma ka zo kana zagin su. To da haka ni abin da kira nake ga kungiyoyi na Najeriya gaba ki ɗaya, mun zuba ido muna kallon ku. Mu dai lokacin da aka mana muka ɗauki mataki, ku kuke cewa ma ai ba mu kyauta ba. Ko ba gane ba? To yanzu ya muku, mu ba abin da za mu ce. Da haka haƙuri da ya ce mana yi haƙuri, ni ba wani abu. Akwai inda ce fitowa ya ni da ni ne ya yaƙi gaba ki ɗaya. Ina da damar detail da aka dake ajiye detail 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 abubuwa daban-daban da yan dambe. Kowane ɗan dambe yana da abin da ɗansa, kowane ɗan dambe yana da abin da za ka bashi. Da haka muna fatan alkhairi, kuma ɗan kallon da suke Najeriya su duba su gani. Shin wannan ɗa'a ne? Wannan discipline ne? Wannan biyayya ce yayi ga shugabannin Najeriya, yan dambe na Najeriya? In ɗa'a ce, discipline ne abin, to shi kenan, a ci gaba da ya ɗora. Allah ya ba da sa'a.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan shira kenan, sai kun sake jin mu.